Ya ba da mulkin nan gara a yaƙin nan. Wallahi ba ku da hankali. Ba ku san me ake nufi da yaƙi ba, jahilci yana damun ku. Ko da yake na ga bidiyo ɗin ɗan zanga-zanga ɗin, duk yawanci ni ban ga mutanen kirki ba gaskiya. Duk yawanci yan zaune gari banza ne wanda ba su da aikin yi. Wallahi ku za ku sha wahala, ba ku san me ake nufi da yaƙi ba. Ba ku san me ake nufi da yaƙi ba kwata-kwata. Mu dai ga shawara, Baba Cani, ka karɓi shawara ta don Allah. Ka kalli talakawanka. Don Allah da Annabi ka taimaka.
Fati Niger, ki iya bakinki. Fati Niger, ki ja girmanki. Fati Niger, ki hankali da kanki, ki san abin da ke cewa akan ƙasar Niger. Dan kin fita baki Niger, kina wata ƙasa, kina nema, ki je ki ji da abin da ke damunki, ki je ki samu miji, ki rufa ma kanki asiri dan Allah. Al'amarin Niger, ki bar ma ƴan cikakkin ƴan Niger su yi shi. Ki ji? Wagga ki samu mutum dubaye, mutum miliyaruka sun kai zanga-zanga, ki ce cikin su babu mutum nagari in ba dabbanci irin naki ba. Baki da hankali ashe. Yau abin da shi shafuwar Niger ya shafi 'yan Niger. Ki ja girmanki ko kuma ki ja gehe ki ci gaba da waƙoƙinki. Ki ji? Kira na biyu kuma muna kira da dukkan ilahirin 'yan kasuwa na Niger. Mun ji an ce ku da tagar an kai zuke yanzu kullunka kuɗin abinci. To kiran da muke da ku 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku sauƙi abincin nan cikin gaggawa da kun ƙara. Saboda in ba ku sauƙi ba, za mu ɗauki mataki mai tsanani akan ku 'yan kasuwa. Kuma muna so iko ku sa ido akan 'yan kasuwan Nijar masu ƙara kuɗin abinci. Duk ɗan kasuwan da ya ƙara kuɗin abinci ba bisa ka'ida ba, a je a ruhe mai shago kuma a bashi takarda wadda za ta nuna bai ƙara kasuwanci.